A ‘yan uwa, sababbin jahilcin wannan sati na mai gemu a makogoro, wanda ya fito social media ƙiri-ƙiri yake cewa wai ya fi Shehu Ibrahim ilimi, ya fi Shehu Tijjani ilimi, har yana rantsuwa wai wallahi sai ya koyar da Shehu Tijjani, har yana rantsuwa wallahi sai ya koyar da Shehu Ibrahim. Muna gaya muku, wallahi tallahi wahabiyawa jahili ne, ba karatu suke ba. Abin da ke fitar da su social media illa neman suna, illa neman shuhura, illa neman kuɗi. Abubuwa guda biyu duk mutumin da ya sanya kanshi ciki wallahi sai ya ji kunya, domin ba a ƙaryar su, ba a ƙaryan ilimi, sannan ba a ƙaryar kuɗi. Idan ka fito kai ƙaryan ilimi, wallahi akwai inda sai ka ji kunya, kamar yadda mai gemu a makogoro Allah ya kunyata shi. Ya fito yayi da awan shi wani abu ne, ya fito yayi da awan ya san wani abu, sai gashi ƴan ƙananan yara su suke gano kurakuran shi da yake gabatarwa a ilimi. Wallahi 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 mai gemu a makogoro ba tuntuɓan karatu ba ne, ba zaigun lisani ba ne, ba lahanul qawli ba ne, wallahi jahilci ke damun mai gemu a makogoro. Wallahi babu abin da ya sani na ilimi. Wai da wannan ne ma saboda bashi da kunya yake kallon Kabiru Gombe, yake cewa wai aminin shi Kabiru Gombe, abokin shi Kabiru Gombe. Kabiru Gombe, irin abokanan naka kenan daman jahilai, irin abokanan ka kenan jahilai. Wannan yaron mai gemu a makogoro abokinka ne? Saboda rashin ladabi irin na izala da rashin biyayya irin na izala, yanzu shi ya fi ƙarfin ma ya ce shi ɗalibinka ne. A'a, yanzu shi yana cewa kamar yadda amini na Kabiru Gombe, wai kai ne aminin shi. Dama aminanka jahilai ne. Wallahi wahabiyawa kun ci amanan al'umma. Wahabiyawa, wallahi Kabiru Gombe kun ci amanan al'umma. Alhaji Balalau, kun ci amanan al'umma. Irin wa'innan yara ba za ku bar su su yi karatu ba, sai ku turo su jahilai su ta jahilci. To ƴan uwa, yau ga tuɓa-tuɓai na wannan satin guda 10 wanda wannan jahilin yayi, ya zo yana borin kunya wai ai ina ne. To idan inda kai wuri ɗaya in ina ne, zan kawo sauran su ma in ina ne. Wallahi bayan ina ne ba ne, borin kunya ne, borin kunya ne da jahilci ke damun ka. Sannan ya zo hujja ta kare musu, ya koma yana zagi na. Za ku ga sun kafa hoto na a gefe, ya zo yana zagi na wai na ci shi gyaran fi'ili da fa'ili da maf'ulin bihi. To ai in baka san larabci ba, ba yadda za a yi ka iya karatun kowane irin littafi. Ba za ka karanta Qur'ani ba, ba za ka fahimce shi ba. In baka san larabci ba, ba za ka fahimci hadisan manzon Allah ba. Wajibi ne sai ka san larabci tukunna. Mai gemu a makogoro, ko da ɗan littafin nan gashi, Almabadi'us Sarfiya lil Madaris al Ibtida'iyya da ake yi, wallahi tallahi bai karanta ba kuma bai san shi ba. Wannan ɗan littafin bai san shi ba, domin inda ya san shi, shirme da hauka da jahilcin da yake da bai zo yana yi ba. Mai gemu a kogoro, irin su Annahwul Wadi, Annahwul Wadihu wanda ake yi a ibtida'iyya, wallahi bai karanta ba. A cikin wahabiyanci da izala kuma wannan shine malami. Yan uwa, bari bakku da shi da irin abubuwan da yake faɗa ku ji, bari ku ji.
Ji wani mara kunya wai na kama wani a luga, wai inda kai in ina ma yanzu ya zama illa a luga. Wai kai ana maka magana malaman ka mushrikai ne, wai kai kana magana ba a sa fataha a nan ba. Ana magana malaman ka sun samu habda hisira a kasan jahannama suke, kai kuma kana maganar wai wasalin can ba a sa maf'ulin bihi ba. Maf'ulin bihi mansubun, ubanka ne mansub. Shashashai kawai. Da Allah ku je ku yi karatun addini, ku fahimci musulunci, ku fahimci Qur'ani, ku fahimci aqida, ku fahimci inda aka sa gaba tukunna. Magana ake a daina. Ji wani mara kunya wai na kama wani a luga, wai inda kai in ina ma yanzu ya zama illa a luga. Wai kai ana maka magana malaman ka mushrikai ne, wai kai kana magana ba a sa fataha a nan ba. Ana magana malaman ka sun samu habda hisira a kasan jahannama suke, kai kuma kana maganar wai wasalin can ba a sa maf'ulin bihi ba. Maf'ulin bihi mansubun, ubanka ne mansub. Shashashai kawai da.
To kun ji, ya zo ya yi kurakurai a sallan juma'a huɗu ba bai iya karanta larabcin ba, na zo na gyara mai, amma babu hujja, kuma bai isa ya zo ya ce gyaran da na mai ba daidai ba ne, sai ya zo ya bige da zagi. Wannan shine addinin ku? Mai gemu a makogoro, wannan shine addinin ka? Kuma wallahi wannan maf'ulin bihin da kake zagi, in baka yi shi ba, duk malamanka da kake ganin malamai ne, da ba su iya wannan maf'ulin bihin ba, da ba kira su da malamai ba. Duk malamin da bai san fi'ili da fa'ili da maf'ulin bihi ba, wallahi ba malami ba ne, jahili ne. Kuma wallahi ba zai iya fassara Alqur'ani ba, domin Qur'ani baya fassaruwa sai da ilimin nawu, Qur'ani baya fassaruwa sai da ilimin sarfu, Qur'ani baya fassaruwa sai da ilimin balaga, Qur'ani baya fassaruwa sai da ilimin hadisi, Qur'ani baya fassaruwa sai da ilimin fiqh, Qur'ani baya fassaruwa sai da ilimin tarihi, alqisas, Qur'ani baya fassaruwa sai da ulum, ga su nan da dama. To kai dan na farko farkon ma da ake koya ma yara a makaranta shine ilimin nawu baka iya ba.
Kai na farko farkon ma da ake koya ma yara a makaranta, ilmu sarfi, baka iya ba. Kar cikin maganganun ka duk tuɓa-tuɓai ne. A ina ne kai in inan? A ina ne kai in ina? In ina ne kuma zan kawo wurare sun kai 10 yanzu, dukkan su jahilci, ka ce wai zancen ma'anan in ina. To bari in tabbatar maka daga bakin malamin ku, duk mutumin da bai iya larabci ba bai isa ya fahimci alqur'ani ba. Bari in tabbatar maka daga wurin malamin Rijiyar Lemu, duk mutumin da bai iya larabci ba ba zai fahimci hadisan manzon Allah ba. Wannan malamin ku ne yake faɗa haka, kuma haka ma addini ya tsara, haka ilimi ya tsara. Duk mutumin da bai iya larabci ba yana za a iya karatun alqur'ani, ballantana ya fahimci alqur'ani. Saboda haka mai gemu a makogoro, borin kunya kake, wallahi jahili ne kai, wallahi jahili ne kai. Ƴan uwa, bari in tabbatar muku da abin da malamin sa ya faɗa, wanda zai tabbatar da cewa mai gemu a makogoro jahili ne ko borin kunya yake yi. Saboda ni mai ɓaro da na zo na kawo gyara gyara 20 a larabcin minti 1.5. Ai na zo na yi mai wannan gyaran gyara 20. Kai da ya kamata ka gode mun, kai jahilci, na zo na gyara maka, kuma na san wannan gyaran da ne maka in ka ɗauka zai maka amfani. Wahabiyawa, wallahi ni mai ɓaro ta karatu nake baku, ina baku karatu a bagas. Kuna shirme, maimakon in kuka shirman, in na zo na baku karatu ku gode min, sai kuma ku koma kuna zage-zage. Idan ka isa, gyararrakin da nema guda 20 a larabcin minti 1.5, in ka isa ka zo ka ce abu kaza da na faɗa ba haka yake ba, ga yadda yake. Amma har yau cikin malaman ku babu wanda ya fito ya ce abin da na faɗa ba haka yake ba. Kuma wallahi in akwai inda na faɗa ba daidai ba, sai kun zo kun ce a'a, ba haka ba ne, wuri kaza kaza ne yake. Ba kwa karatu. Irin wa'annan fa su ne kun ci amanar mutane, ya ku wahabiyawa. Wallahi Balalau, Alhaji Balalau, kun ci amanar mutane. Alhaji Kabir Gombe, kun ci amanar mutane. Irin wa'annan jahilan da ko fiqhu ko ainihin ahalari ba su gama iyawa a zaure ba, su za ku turo su zama wakilanku a duniya, wai suna koya wa mutane addini, ko dai suna koya wa mutane shirme, ko dai suna koya wa mutane shirme. To mai gemu a makogoro, bari ka ji magana daga wurin malamin ku. Shin ana iya fahimtar alqur'ani ba iya larabci ba? Bari ka ji abin da malamin ku zai faɗa.
Ko larabci bai iya ba. Shi ya raba ku da hadisi, amma kuma shi zai yi sharhin alƙur'anin daga ɓangarensa, shi zai zama makwafin hadisin da ya raba ku da shi. To da shi ma alƙur'anin ba karanta zai yi tafi ba, ai sai ya tsaya yana fassara, yana bayani, yana ƙarin haske. To shi na shi ina ya samo shi, tunda ya ce annabi ba zai yi ba? Ya ce Allah da ya ce wa annabi ya yi bayanin, ba wani bayani da ya yi, kawai zuwa ya karanta alƙur'ani ya juya ya tafi sa. To amma shi da ya zo ba karanta Qur'anin yayi kawai ba, tsayawa yana wani sharhi, yana wani bayani, har ana tambayo yana ansawa. Da alqur'anin ne yake tambaya yake ansawa, shi ne yake, shi yake ansa tambaya, shi yake ansawa. Saboda haka ya raba ku da alqur'ani, amma shi ya zama shi ne, ya raba ku da hadisai, amma ya zama shi ne hadisan kuma. Shi zai zama a makofin hadisan. Ko larabci bai iya ba. Wanda bai san larabci ba zai iya fassara alqur'ani ne? Qur'anan arabiyyan, ko ba haka Allah ce ba? Balaraban littafi ne, ba bai iya ma larabci ba, kuma ya ce da a ture hadisai, shi yanzu shi ne hadisan, shi zai bayani da kansa.
To, ga malamin ka ya tabbatar da cewa duk mutumin da bai san larabci ba to bai isa ya fassara alqur'ani ba. Ma'ana ba a iya fassara qur'ani sai a san larabci. Ka zo kana zagi na, kana zagin maf'ulin bihi. Ga malamin ka Rijiyar Lemu ya tabbatar da cewa duk mutumin da bai iya larabci ba to ba zai iya fassaran alqur'ani ba, ballantana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan yake nuna cewa mai gemu a makogwar jahili ne kai. Ka koma makaranta ka iya larabci tukunna, ta yadda zaka zo ka fahimci alqur'ani, ka je gaban malamai ka yi karatu. Abubuwa guda biyu ina ƙara faɗa maka, mai gemu a makogwar, wallahi ba a ƙaryar su. Duk wanda ya ƙaryar su, wallahi al'azimu sai ya ji kunya. Na farko shine ilimi, ba a ƙaryan ilimi. Na biyu shine kuɗi, ba a ƙaryan kuɗi. Akwai inda za a je zancen maganan ilimi a gabatar da kai, in baka yi ba sai ta nuna ka. Kamar yadda yanzu ka fito masallaci kana karatu tana ta nuna ka, jahilcin ka na bayyana. Ku ji tsoron Allah ya ku wahabiyawa. Ina Alkanawi? Alkanawi, kana cewa mutane jahilai. Ga ɗan uwanka ka tabbatar da jahili ne, me yasa ba za ka zo ka mai magana ya gyara ya koma makaranta ba? Kai Alkanawi, duk mutumin da ya magana sai ka ce mai jahili. To ka rantse da Allah wannan Adam Abdallah mai gemu a makogwaro ba jahili ba ne. Ka zo ka rantse ma duniya ba jahili ba ne. Ina kake kai ma Malam Anas? Duk da kai ma din ni ne maka gori ka fara koyan nahau, duk yanzu ma a nahau ma baka goge ba.
A sarfin ma baka goge ba, amma kai kana ɗan yin ƙoƙari fiye da wannan mai gemu a maƙogwaron. Malam Anas, tsakaninka da Allah, wannan mai gidan naka Adam Abdallah mai gemu a maƙogwaron malami ne? Ya san ilimi, ya san karatu, tsakaninka da Allah? Alkanawi, tsakaninka da Allah, wannan abokin naku girman dare ɗaya, tsakaninku da Allah, ya san ilimi, ya san karatu? Me yasa kuke sanya shi a sahun malamai? Me yasa? Jahili. Eh, yasudul mar'u bil ilmi. Malam mai alfiqhul wadih yana cewa ba a shugabanci sai da ilimi. Mutum yana shugabanci ne da ilimi. Ba a sa jahili murakkab irin wannan ya zama limami, ko da na kamsu salawatin, ballantana limamin juma'a. Mutumin da ko larabci bai iya ba, karatun Qur'anin ma bai iya ba, kai hatta hadisan manzon Allah bai iya karantawa ba, jahili ne. Kuma zan tabbatar muku da haka. Saboda haka Wahabiyawa, kun ji kunya in dai irin wa'annan su ne malamanku. Wahabiyawa, kun ji kunya in dai irin wa'annan su ne shugabanninku. Ƴan uwa, bari in sanya muku, in ci gaba da sanya muku tuɓa-tuɓan nashi, inda ran tabbatar muku da jahilin Ibnu jahilin Ibnu jahilin Ibnu jahilin. Jahili ne dan jahili dan jahili dan jahili. Bari in ƙara tabbatar muku da ainihin tuɓa-tuɓan nasa. Wallahi ba kuskure ba ne wannan, jahilci ne. Wallahi alazim, wannan abin da mai gema makogwaro yake, wallahi ba kuskure ba ne, jahilci ne, farin bakin jahilci. Yau bari sanya muku kuji.
Ya ce ma baina qabri wa munbari raudatan min, ya ce ma baina qabri wa munbari raudatan min, ya ce.
Kun ji abin da yake faɗa? Ya ce ma baina kabari wa mumbari raudatan. Wallahi ƙarya kake a larabcin. Hadisi ne wanda Imam al-Bazzar ya rawaito shi, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, Imam Malik ya rawaito wannan hadisi, Abu Nu'aymin ya rawaito wannan hadisi, Ibn Abi Asim ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah. Hadisin ya zo da siga guda biyu: ma baina qabri wa minbari raudatun ne min riyadil janna, ko kuma ma baina raudi wa minbari raudatun min riyadil janna. Hadisin ya zo da siga guda biyu, amma da yake mai gemu a makogoro jahili ne, bai iya karatun Qur'ani ba, hadisin ma bai iya karantawa ba. Zan maimaita muku ji abin da yake faɗa. Abin da yake faɗa, ma baina kabari wa munbari, ma baina wa munbari, kuma sai ya ce wai raudatan, raudatan min riyadil janna. Ina ka samu wannan larabcin? Wallahi ba zai taba zama haka ba. Kaga wannan jahilci ne. Hadisin annabi ba baka iya karantawa ba. Idan ka ce wancan in ina ne, wannan ma in ina ne? Jahili. Adam Abdallah, ba kai ka zo ka ce sai ka koyar da Shehu Tijjani ba? Ba kai ne ka zo ka ce sai ka koyar da Shehu Ibrahim ba? Amma ga hadisin manzon Allah da wasali ma. Hadisin nan fa a cikin littattafan nan Imam Ahmad ya rawaito, in ka duba Musnad nashi za ka gani. Sannan Dabarani ya rawaito, in ka duba shi ma Musnad nashi zaka gani. Imam Malik ya rawaito, in ka duba cikin Muwatta Malik zaka gani. Abu Nu'aymin ya rawaito, Ibn Abi Asim ya rawaito a cikin littafin shi As-Sunan, kuma duk da wasali. Amma da yake jahili ne kai, Ibnu jahilin jahilin Ibnu jahilin Ibnu jahilin Ibnu jahilin, jahili dan jahila, jahili dan jahili. Gashi hadisin annabi ma ka kasa karantawa, amma da haka ne zaka koyar da Shehu Ibrahim, amma da haka ne zaka koyar da Shehu Tijjani. Hadisi da wasali baka karantawa. Abin da ya ce ma baina baiti wa munbari, to mimin din ba dan ma zaka yi mata ba, kisra zaka yi mata. Ma baina baiti wa minbari, ba kuma raudatan ba ne, raudatun ne, raudatun. Ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Kaji inda karatun yake jahili. Amma kai ka ce ma baina baiti, sai ka ce wa munbari, kuma raudatan, ba haka yake ba. Ƴan uwa, bari in ƙara maimaita muku ji da kyau abin da ya faɗa. Wannan ma ina ce?
Ya ce ma baina qabri wa munbari raudatan min, ya ce ma baina qabri wa munbari raudatan min.
Kaji raudatan.
Ya ce
To kaji kabari wa mumbari, to wannan jahilci ne. Nan ma in ina ne? Mai gemu a makogoro. Hadisin yadda yake, ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna, ko ma baina kabri wa minbari, ko ma baina kabri wa minbari raudatun min riyadil janna. Jahili, amma ka zo ka hadisi ma baka iya karanta ba. Wai wannan shine malami a cikin wahabiyanci. To bari in ƙara sanya muku ɗayan na gaba ku ji.
Shin shi ma tuntuɓan ne? Tuntuɓan halcen ne? Ya kai mai gemu a maƙogoro? Bari sanya muku ku ji. Ga wannan, ku saurari wannan kuma ku ji. Bari ku ji wannan.
أيها الإخوة الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي. أيها الإخوة الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي. أيها الإخوة الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي. أيها الإخوة الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي.
‘Yan uwa, kun ji? Qur'ani ma bai iya karantawa ba, ayat cikin Suratul Ahzab. Yadda ayat take, ina ka samo inna Allaha wa mala'ikatuhu? Jahili, baka san inna wa akwatuha ba. Inna, annaka, anna, lakinna, laita, la Allah. Malaman nahu suka ce inna harfu tawkidin wa nasbin. Inna harfun tansibul mubtada'a wa tarfa'ul kabra. Jahilin Ibnu jahilin. Baka san aikin inna ba? Sannan baka san al'adifu wal ma'duf ba? Baka san wanda aka yi ma adafa da abin da aka yi mai adafi ba? Ƴan uwa, kun ji abin da ya ce, inna Allaha, sannan kuma ya zama mala'ikatuhu, saboda jahili ne. Ayat Qur'anin ma ka tabbatar da bai karatun Qur'anin ba. Sauka wannan mai gema makogoro bai yi ba. Wai inna Allaha sannan kuma wa mala'ikatuhu. Me yasa Allah ya ɗauke fataha nasaba? Saboda shigan inna. Duk inda inna ta zo, sunan da zai biye bayan ta wajibun an yakuna mansuban bil fatahati zahira ala akiri. Wajibi ne ya zama abin da zai biyo ƙarshen sunan ya zama fataha zai ɗaura. Ya zama fataha zai ɗauka. Inna Allaha, lalle Allah. Me yasa ya zama Allaha? Saboda shigan inna. To sai ga wawul adafi, lalle Allah, to zai zama wa mala'ikatahu ne. Wa mala'ikatahu, sai ce wa mala'ikatuhu. Kaga a nan bai san Qur'ani ba, sannan bai san inna wa akwatuha ba. Akwai inna wa akwatuha, akwai kana wa akwatuha, duk bai san su ba. Inna, annaka, anna, lakinna, laita, la Allah. Amma wannan wai shine a cikin Wahabiyawa malami, wai limami, limami. Wallahi Wahabiya kun ji kunya. Balalau, kun ci amanan al'umma. Yahaya Jingir, kun ci amanan al'umma. Kabiru Gombe, kun ci amanan al'umma. Alhaji Balalau, wa'innan su ne irin ɗaliban naka? Irin karatun da aka ba su kenan? Qur'ani ma ba su iya karantawa ba. Amma wasu suke zagin Shehu Tijjani, su suke zagin Shehu Ibrahim. Shehu Tijjani nan fa Balarabe ne. Shehu Ibrahim ɗin nan baƙin fata ne, amma ya zama Balarabe. Hatta Saudiya sai ta sallama ma Shehu Ibrahim malami ne. Domin Bin Baz shine shugaban Rabida. Shehu Ibrahim shine mataimakin shugaban Rabida. Kuma wannan kujerar baka iya zuwa ka zama shugaba a cikin ta, wallahi sai ka zama ƙwaro a cikin ilimi. Amma a samu irin wannan ɗan tashan ya fito wai yana cewa wai wallahi sai ya koyar da Inyas, wallahi sai ya koyar da Shehu Tijjani. To gashi nan karamar Shehu Ibrahim ta tabbata a gare ka. Karamar Shehu Tijjani ta tabbata a gare ka, ga jahilcin ka sai fitowa yake. Wannan tuba-tuban da nake kawo muku fa na wannan satin ne. Inna Allaha wa mala'ikatuhu. Bari zan ƙara maimaita muku ku ƙara tabbatar da abin da ya faɗa kenan. Bari in ƙara ku ji.
أيها الإخوة الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي. أيها الإخوة الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي. أيها الإخوة الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي. أيها الإخوة الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي.
To a cikin ɗan wannan sakan biyu guda biyu, ba ayyuhal ikwatul kiram ba ne, ayyuhal ikwatal kiram. Ayya ikwatal kiram, hunaka shay'un mahzufun. Akwai ya'un nada da aka shafe a wurin, jahili. Ayyuhal ikwatal kiram, abin da ya kamata ka faɗa kenan, jahili. Kace ayyuhal ikwatul kiram, sannan kuma ka zo kace inna Allaha wa mala'ikatuhu, jahili. Wannan ma in ina ne? In ina kake yi a nan? Qur'ani baka iya karantawa ba, hadisi baka iya karantawa ba. Yanzu na kawo hadisin Annabi baka iya karantawa ba, sannan kuma na kawo ayat Qur'ani yanzu baka iya karantawa ba. A haka ne zaka koyar da Inyas? A haka ne zaka koyar da Shehu Tijjani? A haka ne? Jahili. Yan uwa, bari in ƙara sanya muku na gaba a tuɓa-tuɓan da shi wannan baƙin ƙasir gumin jahili yayi a cikin satin nan, wanda kaɗan ne daga cikin wurare ne kusan 500. Eh, tuɓa-tuɓan ba, amma na ɗan tsakuro saboda ba lokacin shi nake da shi ga baki ɗaya ba. Ɗan tsakurowa ne, amma wurare ne sun kai 500 a cikin karatun da ya a cikin satin nan. Wurin sun kai 500, wanda duk jahilci ne, ba kuskure ba ne, jahilci ne. Bari wannan ma ku ji.
Fantasabtu lahu, sai na jingina zuwa gare shi na gaya masa nasabata. Fantasabtu lahu, sai na jingina zuwa gare shi na gaya masa.
‘Yan uwa, wannan baki ne fa ake gagaga da baƙin. Baki ne fa, ‘yan uwa, wannan baki ne ake gyaggyagya, yake jan baƙin, baƙin na jan shi, baki ma fa kenan. Yake jan baƙin, baki na jan shi, babu wani i'ina a nan. Wallahi karatun ne ba iya karantawa ba, baki ne ba iya ba. Mutumin da bai iya karatun baki ba, ta yaya zai iya fahimtar ma yaran? Bayan shi wannan yare Allah ya gaya mana inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ka je ka duba cikin suratu Yusuf aya ta 2. Shi Qur'ani larabci ne, da larabci aka saukar da shi, kuma ba za ka fahimce shi ba wallahi sai ka iya larabci. Qur'anan walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu, idan ka duba cikin suratu Ar-Ra'd. Sannan idan ka duba cikin suratul Isra'i Allah yana gaya mana wa qur'anan faraqnahu litaqra'u 'ala an-nasi ala muksin, sai ya ce wa nazzalnahu tanzila. Qur'ani mun saukar shi da shi ne da yaren larabci. Sannan a cikin suratul Taha Allah yana gaya mana aya ta 113, wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyya wa sarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdisu lahum zikra. Allah ya ce hakan nan wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyya, haka nan muka saukar da Qur'ani da yaren larabci. To in ba koyi larabci kuma ka iya larabci ba, wallahi ba za ka iya fahimta alqur'ani ba. A cikin suratul Zumar Allah ya ce qur'anan arabiyyan ghayra zi'iwajin la'allahum yattaqun. Qur'ani ne aka saukar da shi da yaren larabci. Kawo ko ba za ka iya karatun Qur'ani ba sai ka san larabci. A cikin suratul Fussilat Allah ya ce kitabun fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Wannan littafi ne da aka yi bayanin ayoyinsa, sai ce qur'anan arabiyya, yaren shi wannan littafin an saukar da shi ne da larabci, la'allahum liqaumin ya'lamuna, ga wanda suka sani. Ma'ana ba za ka iya karatun Qur'ani ba wallahi sai ka san larabci. Duk mutumin da bai san larabci ba, ba yadda za a iya karatun Qur'ani, ma'ana ya iya fassara ainihin Alqur'ani. A cikin suratul Shura Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Allah ya ce kamar haka ne muka saukan maka da wani, muka yi wahayin wannan Qur'anin, kuma da wani yare aka saukar da shi? Allah ya ce arabiyyan, da larabci, litunzira ummal qura, saboda kayi gargaɗi ga ainihin uwar alƙaryu. A cikin suratul Zukhruf Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Allah ya ce mun sanya shi ya zama Qur'ani da yaren larabci, ku karanta shi ko za ku hankalta. Da saboda haka mai gemu a makogoro ya tabbatar da cewa lalle in baka iya larabci ba, maf'ulin biyin da kake zagi in baka iya shi ba, wallahi wannan littafin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu yadda za a yi ka fahimce shi yadda ya kamata, ba yadda za ka gane shi, ba yadda za ka gane shi, ba zai yiwu ba. Jahili ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ka gane shi ba. An fahimta ko? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ka gane shi ba. Ɗan uwa, ga wani tuɓa-tuɓan ma, bari in ƙara sa muku kuji wani jahilcin. Eh, bari in ƙara sa muku wani jahilcin kuji. Suna nan jahilcin, na gaya muku wurare ne aƙalla ba aksara ba sun kai wuri 500, 500 a satin nan. Wallahi kurakurai ne wanda na fitar, 500 ba. Eh, ba ina gaya muku da wasa ba ne. Eh, ba ina gaya muku da wasa ba ne. Wuri ne ɗai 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 sai da na irga wuri 500 na kurakurai na jahilci da wannan jahilin yake. Bari ku ji.
Ha, sai annabi ya aure ta. Wa tazawwajuha ko sai annabi ya aure ta. Wa ja'ala itqa lamma tahurat tazawwajuha, sai annabi ya aure ta. Wa tazawwajuha ko sai annabi ya aure ta. Wa ja'ala itqa lamma tahurat tazawwajuha, sai annabi ya aure ta. Wa tazawwajuha ko sai annabi ya aure ta.
Kun ji ko? Lamma dahurat tazawwajuha, sai annabi ya aure ta. Tazawwajuha ko sai annabi, jahili. Tazawwajaha shine daidai. Tazawwajaha, me tazawwajuha? Wallahi tallahi mai gema makogwar jahili ne kai. Tazawwajaha shine daidai, amma lamma dahurat tazawwajuha, tazawwajuha ko shi ma ya san karatun ba daidai yake ba, shi sai yake tambayan jahilan da suke gaban shi. Jahili, ka sanya jahilai a gaban ka kana batar da su.
Larabcin baka iya karantawa ba? Hadisin manzon Allah baka iya karantawa ba? A haka ne zaka koyar da Shehu Tijjani? A haka ne zaka koyar da Shehu Ibrahim? Shehu Tijjani Balarabe haka zaka koyar da shi? To ba tazawwajuha ba ne, yadda karatun yake tazawwajaha ne, sai ya aure ta lamma tahurat, lokacin da ta yi tsarki, tazawwajaha, sai ya aure ta. Na baka karatu kyauta, mai gemu a makogoro. Nan ma in ina ne yasa kai wannan tuba-tuban? In ina ce ko mecece? To bari mu je karatu na gaba, a tuba-tubai na gaba. Ƴan uwa, kamar yadda na gaya muku, abubuwa suna da yawa, amma abin da ya samu kawai zan ɗan sanya muku. Bari mu je tuba-tubai na gaba ku ji jahilcin mai gemu a makogoro. Bari mu je.
Tona musu asiri, ba za mu daina ba wallahi. Sun ɗauka wai lafawa ne, ina nan wallahi. Wani ma ya ce wai san mu muka yi masa, ya kasa dawowa karatu, ya tafi kenan. Matsiyaci gani ko ba haka ba ne ba? Ba inda zan je. Babun da zai magana qaulur rajuli, faɗin mutum, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, liman abuhu lam yadrikil islama.
Inna lillahi.
Babun da yake magana qaulur rajuli, mutum in ya ga wani yaro zai iya cewa ya bunayya, mutumin in ya girma yaron kenan, ya kai ɗan ɗana. Ina ba ta fahimci wannan. Idan aka ce zaka waye?
Yan uwa, kun ji abin da ya faɗa ko? Babu qaulin rajuli liman lam yadrikil islama. Lam yadriki, jahilci ne wannan. Mai gemu a makogoro, dan wannan littafin na al-mabadi'u sarfiyya lil madaris al-ibtida'iyya, wai dan wannan littafin baka sani ba a ka'ida na ilimin sarfu. Lam yadrikil islama, ina ka samo wannan larabcin? A ina ka samo wannan larabcin? Dan wannan littafin in ka karanta, ai da zaka iya fahimtar fi'ili ruba'i da sulasi. Eh, da zaka iya fahimta, da zaka iya fahimtar ma'auni. To ba lam yadrikil islam ba ne wannan, jahilci ne, ba haka yake ba. Asalin kalman adaraka ne, adaraka yudriku zai zama lam yudrik, lam yudrik, lam yudrikil islama, ba lam yadrikil islama ba. Lam yudrik, adaraka yudriku idrik. A ka'ida na sarfu, adaraka yudriku idrik, adaraka afa'ala yudriku yuf'ilu idrik if'il. Jahili, ma'aunin shi kenan a gaida ilimin sarfu. Misali, daraba yadribu idrif, fa'ala yaf'ilu if'il. Amma da yake jahili ne kai, baka san sarfu, baka san ma'aunin ilimi ba. Wai inna lillahi. Ƴan uwa, bari mu mai muku ƙara ji da kunnen ku, ku tabbatar da wannan jahili ne. Wallahi bakin jahili ne, bakin jahili ne. Wai a haka ne zai koyar da Shehu Ibrahim Inyass?
Tona musu asiri, ba za mu daina ba wallahi. Sun ɗauka wai lafawa ne, ina nan wallahi. Wani ma ya ce wai san mu muka yi masa, ya kasa dawowa karatu, ya tafi kenan. Matsiyaci gani ko ba haka ba ne ba? Ba inda zan je. Babun da zai magana qaulur rajuli, faɗin mutum, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, liman abuhu lam yadrikil islama. Babun da yake magana qaulur rajuli, mutum in ya ga wani yaro zai
Liman abuhu lam yadrik. Ai na ka samu wannan larabci, jahili? Liman abuhu lam yadrik al-islam, to ba haka yake ba. Liman abuhu lam yudrik, lam yudrik al-islam, lam yu ba ya ba ne yadrik al-islam, a'a, yu ya din don ma za ka yi mata yudrik, lam yudrik al-islam. Jahili, ana gaya muku jahili ne ku, ba ku karatu, sarfu baka iya ba. Da haka ne zaka ce za ku koyar da Shehu Ibrahim? Jahili, Allah ya ta tona maka asiri. Ai kai ne asirinka ke tonuwa yanzu, kai ne asirinka ke tonuwa yanzu. Gashi a ɗan wannan karatuttukan gyara 10 na fitar, duk ba sa wuce sakan 1, sakan 2, gyara 10, 10. Jahili mai gemu a makogoro. Yan uwa, bari in ƙara sanya muku na gaba ku ƙara tabbatar da cewa lallai wannan mutumin jahilcin shi ƙara bayyana yake yi, kuma Allah na ƙara tona mai asiri, insha Allahu rabbi.
غير مجد إلي لأن أباه وأمه كانا قد ماتا, zuwa dai ƙarshen bayanin malam. Ka abi wa ummi ma annahu ya'rifu annahu ghayru qadirin alayhi wa annahu ghayru mujdin ilai li'anna abahu wa ummuhu kana qad mata, zuwa dai ƙarshen bayanin malam. Ka abi wa ummi.
To, anna abahu sai ce wai wa ummuhu. Anna abahu sai ce kuma wai wa ummuhu. To ba zai yiwu ba. Anna abahu sai dai ya zama wa ummuhu. Wawun ɗin nan matsub ne akan aba. Anna abahu sai ya zama wa ummuhu, amma shi wa ummuhu ya ce. Sai ya zo wai gaira mujdin. A'a, shi ma ba zai zama gaira mujdin ba, sai dai gairu mujdin, gairu mujdin. Ya zo mudafin mujdin, ya zo mudafin ilai. Kaga gyara na biyu. Gyara na uku kuma da kace an gairu qadirin, shi ma gairu qadirun, ba gairu qadirun ba ne, gairu qadirin. Haka ne zama mudafin, shi ma mudafin ilai. Gairu qadirin haka zai zama. Ku duba a larabcin sakan uku, amma an samu gyara uku. Larabcin sakan uku, gyara uku, jahili. Anna abahu wa ummuhu, gyara na farko da ne maka. Gaira mujdin, gaira mujdin, ba gaira mujdin ba ne, gairu mujdin. Ba gairu qadirun ba ne. Gairu qadirin ba ne, gairu qadirin ne, qadirin. Kisra zaka yi ma round din. To wannan fa shine malami a cikin wahabiyanci. Gashi gyara kusan 20 a ɗan ƙanƙanin karatu, 10 zuwa 20. Eh? To bari in ƙarasa muku tuɓa-tuɓan na gaba ku ji, ƴan uwa. Bari in ƙarasa muku tuɓa-tuɓan na ƙarshe na gaba ku ji, insha Allahu rabbi, ƴan uwa. Daga nan sai mu dakata mu bar shi haka.
Fansata.
A ina ganin kamar na ɗan zaƙulo ɗin sun ƙare. To muna fata mai gemu a maƙogoro, jahilin jahilai, ka tsaya ka saurari waɗannan gyararraki da ne maka. Na san in Allah ya so ya yarda za ka ƙaru. Ba ma kai ba, duk wani baƙin ba wahabiya masu ƙananan, masu ɗan guntun ilimin da bai wuce cikin cokali ba. Wallahi ku kiyaye kanku da mai ɓarota, ku kiyaye kanku da ni. Wasu abubuwa ma muna ji ne muna shiru. Shi yasa kwanaki na kankarama ainihin Yahaya Jingir ne. Wallahi nace zan bankaɗo asirin jahilcin Yahaya Jingir, wallahi sai kun gane ba malami ba ne. Wallahi tallahi nace zan bankaɗo asiran Yahaya Jingir. Shi yasa kwana biyu yayi shiru da zagin mu. Amma Yahaya Jingir da zai fito ci gaba da zagin mu, wallahi da na bankaɗo asiran jahilcin shi. Da mun tabbatar muku da wallahi tallahi kawai dai ya samu ɗaukaka, ya makale da izala, yana cin abinci da ita, ya zama malami na riga. Amma wallahi tallahi a dai addini Yahaya Jingir bai san komai ba. Da shi da Alhaji Balalau. Alhaji Balalau shi ma wallahi tallahi ba malami ba ne. Dan gara gara shine Kabiru Gombe ya dan fahimci wani abu, shi ma ba mai yawa ba ne. Ba wani karatun yayi sosai ba, dan gara gara ne. Amma wallahi da Alhaji Balalau, wanda shine shugaban Wahabiyawa na Kaduna, da shi Alhaji Yahaya Jingir, wallahi alazim in nace zai rinka bankaɗo muku asiran jahilcin su, wallahi ina ganin ko ruwa ba za su iya sha a Najeriya ba. Saboda haka wallahi ku jama jahilan ku kunne, ya ku Wahabiyawa. In ba su daina afkawa kan malamanmu da iyayenmu ba, to ba abin da zai hana mu afka kanku. Mu kuma nuna ma duniya ku ƴan cuwacuwan addini ne, mu nuna ma duniya wallahi ku ba lahira ta dame ku ba, duniya ce ta dame ku. Duniya. Asirin ku yana nan tafin hannunmu. Saboda haka wannan saƙo ne ina fata zai isa ga dukkanin wahabiyawan Najeriya. Ga gyara na tukuici kusan wurare 18 kyauta da na yi ma wannan yaron girman dare ɗaya mai gemu a makogoro. Ka saurari karatun nan, na san zaka ƙaru insha Allahu rabbi. Ba fa wai irin wannan littafin As-Sarful Kafi na Ayman ba. A'a, dan wannan littafin, ga wannan littafin As-Sarful Kafi, ba shi ba. Wannan littafin ku duba duk girman shi, wallahi da na koyar da ɗalibai na shi. Min gilafin ila gilafin na koyar da ɗalibai na wannan littafin. Kuma na koye shi a gaban malami. Banda shi suna nan littafai iri-iri kala-kala na sarfu, amma ka duba wannan dan wannan littafin, wannan mai gewa makogoron bai sani ba. Wai amma kuma shine malami. Kai, Allah ya kiyaye. Wahabiya, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, wahabiyawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.